Kake cewa a kori Hadiza Gabon daga Kannywood? Me ta yi da za a kore ta daga Kannywood? Me ta aikata da za a kore ta daga Kannywood? Ga masu laifi na ana kallon su saboda su sun zama 'ya'yan shafaffu da mai kenan. Za a ce za a kore ta a Kannywood. To mu tana da amfani a gare mu saboda menene? Mutuniyar kirki ce, mutuniya ce mai kyauta, mai alkhairi, mai tausayi kuma mai jin ƙai. Dai idan ka cire ta yanzu, sai dai ka ɗauko irin su Aisha Humaira da Mansura Isa matar Sani Danja. Kaf ka gaya min a cikin matan nan, in ba ita ba, ka gaya min waye zai maka alkhairi, ko kuma waye zai maka maganin abin ₦5, ko kuma waye za ka shiga matsala abin da ya shafi daga 100,000 zuwa miliyan 1 wanda za a zo a share maka kukanka, ko kuma ka gaya min waye wanda lalura za ta samu ubangidansa, saboda ita tana da halacci, don kusan iyayen gidanta wanda suka riƙe ta lokacin da ta shigo Kannywood farko, kowanne da irin kalar matsalar da ta faru da shi ta yanayin juyin rayuwa. To Hadiza Gabon sai da ta nuna ita ya ce, sai da ta nuna ya ce, don ko lokacin da Amrahus ya samu accident, kusan 500,000 ta bayar, ta ce a fita da shi waje, a je ga kuɗin jirgi ta ƙara, a je a neman masa magani. To da ke kasan shi lamari na Ubangiji, ciwo ba na tashi ba ne, ashe na ƙarar kwana ne. Allah ya ɗauki abinsa. Amma ni kan wannan magana da baiwa Allah nan ta fito akan mata da take cewa kar su shiga harkar fim, ai ba don wani abu ba ne. Kuma ko ni yanzu ba zan iya barin ƙanwata ta shiga harkar fim ba. Ba wai ina nufin ko a'a su matan nan na Kannywood lalatattu ba ne ko wani abu suke yi mara kyau da da a ce ake jifan su ma da miyagun kalmomi, kamar kai yanzu da ka fito ma da kake cikin masana'antar da kake kallon ta kake ce mata karuwa kaza, karuwa kaza, kaga kamar ka buɗe ƙofa ne ma a kalli sauran matan da suke cikin Kannywood, kaga ai musu kallon wannan a ci karuwanci suke kenan. To shi yasa idan mutum ya fito ya magana, ko kuma mutum ya faɗi magana, ya ba da shawarar magana, a riƙa zama ana dubawa, ana aunawa, a duba meye ya sa mutum ya faɗi wannan maganar kafin a fito a yanke hukunci. Ko kai yanzu ai kana da ƙanne mata, amma menene za ka yadda ƙanwarka ka ɗauko ta ka sa ta a fim? Me yasa a cikin ƙannenka baka fito da wata ko ka kawo su ka ce a sa su a fim ba? To meye laifinta na dan ta ba da shawara ta ce mata kar su shigo harkar fim? Ai ba wai tana nufin a'a lalacewa ba ne. Menene an ta fito ta haka za a ce to su ma lalatattun ne. To ita ba haka take nufi ba, shawara ta bayar. Saboda menene? Yanayin ita mace, duk kyanki, duk dirinki, duk ƙasaitaki, duk gamaki, ko mai kika mallaka a duniya, ba ki da daraja da mutunci da ta wuce ɗakin mijinki. Amma don ta fito ta faɗi wannan magana, ka fito kana zaginta, kana ce mata karuwa, har tana kaiwa tana kawowa a ce wai a kore ta daga sabgar Kannywood. A kan me? Ai akwai masu laifi, akwai wanda suke fitowa su yi abin da bai kamata ba, akwai waɗanda suke fitowa suke abubuwan da bai dace ba. Su tsoron sa ake ji kenan, wanda ma ba su kai ta ba ma, kuma an zuba musu ido an ƙyale su. To me laifi, me aibu, me abin fitowa ana mayar da raddi ko kuma ana cin mutuncin Gaban? To a kiyaye Gaban. Gaban ta fi ƙarfinka ta ko'ina, ta fi ƙarfinka. Saboda menene? A yanzu kowaye mutum a cikin Kannywood, wallahi ba wai fariya nake yi ba, ba cika baki nake yi ba, wallahi Gaban ta fi ƙarfinsa, saboda tana da hanyoyi da dama, tana da kuma ɗaurin gindin da wallahi baka isa ka ci mutuncinta ba. Kuma a hana ta sabgar Kannywood ɗin, a ce ta kuma sabgar Kannywood, a gani ko za ta ƙare mata, ko za ta rasa yadda za ta yi a rayuwarta. Wallahi ta wuce nan, ta girmi wannan. Kuma ni abin da ya sa na fito nake kare ta, saboda menene? Ni ba wani abin ta taɓa yi min ba, ₦5 ɗinta ban taɓa ci ba.
Amma menene sakamakon? Ina tare da wasu abokanai na masana'antar Kannywood wanda nake ganin irin alkhairan da take musu da irin abin abubuwa yana bani sha'awa. Ba ma musamman irin wannan ƙauyuka da take bi ta raba abinci, da ita da Mansura Isa, ita ma kaga haka take yi. Haka zalika ita kuma Humaira za ga tana bin samari haka matasa marasa abin yi da sauran kuma mata haka na aure da sauran dai gashi na abubuwa taimako. Kai a da producers na fim wallahi suna yaba wa'annan matan guda biyun nan. Ita Mansura Isa ka cire ta, tunda ita kaga tana tare da mai gidanta Sani Danja. Su kuma wayannan kaga misali ba aure bane da su, amma su ne muke tare da su a koda yaushe, muke ganin irin alkhairan da suke, muke ganin irin mutuncin da suke wa mutane. Da yanzu Humaira in ka ɗauko ta aiki a matsayinka na producer, sai dai ta baka gudunmawa ta taimaka maka. Haka Hadiza Gabon in ka kirawo ta aiki, ta girma abin da za ka ɗauka ita ma ka bata. To kawo kuwa a irin wa'annan ake so. Amma kuma menene in ba dan da wani gilli a cikin rai ba, ka fito ka riƙa ƙare mata zagi, kana cin mutuncinta, kana mata ɓatanci, kana mata abin gaya mata maganganun da ba su kamata ba? Me laifi a ciki? Me aibu? To a cire ta daga Kannywood ɗin. Idan an cire ta daga Kannywood, sai me? Wanda ya cire ta a Kannywood ɗin shi ya ci baya. Saboda menene? Ye mana baƙin cikin sakamakon menene? Zamansa a cikin Kannywood ɗin yana da amfani, zamanta yana da amfani a cikin Kannywood. Saboda menene? Ana ƙaruwa da ita, tana taimakawa mutane. To ni ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Ka kiyaye Gaban, ka fita sabgar Gaban, ba ruwanka da Gaban. Fatan alkhairi. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah aliyal azim.